Yanzu akwai wani yaro jahili wanda in mun kalli sakamakon rasuwa da dakta ya yi, wanda mu mun yi imani baƙin ciki ne kawai ya kama su, haushi ne kama su saboda ganin cewa Allah masa wafati daren Juma'a, kuma ya yi jinya kafin ya yi wafati. Wanda a nan Malam Bello ya bai faɗi cewa yawancin ababen da malamai suke faɗi na husnul khatima, Allah ya bashi wasunsu. Kaga mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a, sa'an nan ga jinya na rashin lafiya, gajiya kawai, gajiya kawai. Annabi ya ce idan kai yakan zama kafaran zunubanka. Rashin lafiya haka, ballantana kuma jinya na tsawon lokaci haka. Wannan abun sai bata musu rai, uwa uba da aka ce masa dakta ya cika da kalmar shahada, sai ya fito yana cewa ya rantse da Allah ƙarya ne, yana rantsuwa da Allah. Wanda wannan in ka kalli abun kai ka san haushi ne da bakin ciki. Me yasa shehunansu ba su cika da kalmar shahada ba? Wanda suke gadara da shi, da ya zo mutuwa cewa yake ya ƙara masa minti 5. Shi mumini a lokacin da zai mutu haba-haba yake da mutuwa, ba ƙara masa minti 5 ba. Tun muminan nan, shi yasa in an ka koma filin Uhudu, za ga mutum ya ce maka ina jin ƙanshin aljanna a tsakanin waɗancan, sai ga ya dirkake su, baya cewa a ƙara min minti 5. A yaƙin Mu'uta, dabino aka ba ma komanda na kusan ƙarshe ko na ƙarshe wanda ya faɗi, da ya ji kamar sanyin gwiwa, aka ce ka ji ƙarfin gwiwa, da ya gatsa dabinon rabi ya ci kawai yadda rabi ya kutsa ya je aka shi, bai ce a ƙara masa minti 5 ba. Da haka mumini, hadithi ya tabbata daga Annabi sallama, matuƙar mutum mumini ne, to a lokacin da zai mutu Allah zai cire masa tsoron mutuwa, sai ya ji ba abin da ke sha'awa in banda mutuwa. To amma wannan yaro zindiki, ganin cewa shehunansa sun yi mutuwa mutuwan kare, shi yasa yake ganin cewa yake jin haushi saboda dakta ya yi wafati da kalmar shahada. To ni a gabana dakta ya rasu. Ni ne mutum na farko in ka cire iyalan gidan dakta a wanda ba 'yan gidan ba, ni na farko da na fara zuwa kan dakta. Kafin nan malam ya ya biyo baya da sauran mutane. Muhammad yake jingina dakta. Sanda dakta ya kalmar shahada, kafin duk hankulanmu suka dawo muka fara la ilaha illallah. Wannan kunnuwa na sun ji, kunnuwan Muhammad sun ji, da wasu yara da suke cikin ɗakin. Don haka saƙo da nake isar ma wannan yaro, dan yaro ne, idan ya yadda mu zo mu yi mubahala da shi, ba je gefe ringa rantsuwa yana rantsuwa cewa ya rantse da Allah ƙarya ba ne. Ni ina da mata da 'ya'ya, sharɗin mubahala kenan. Ya zo da matansa da 'ya'yansa, ya sa mau'idi mu inda za mu haɗu da lokaci, ya zo mu yi mubahala. Mu ni zan yi rantsuwa cewa dakta ya cika da kalmar shahada, shi kuma ya rantse bai cika da kalmar shahada. Da haka kada a biye masa haukan da yake yi, jahilin yaro ba ƙauye wawa, kada a biye masa. In ya sake maganan kawai a ce masa ni na kira shi mubahala, ya zo mu yi mubahala da shi, kada wani ya sake kula shi. A ƙarshe muna jajanta mai 'yan uwa, wannan jaje ne tsakani da Allah. A yanda mutane suke karsashi ba haka ya kamata mu yi ba. Mutuwa ne, jimami muke ciki, muna cikin jimamin mutuwa ne. Bai kamata mu samu ƙarfin wannan mu ringa dariya muna wasu ababe ba. Amma dai fatan mu Allah ya mu dakta rahama, Allah sa aljannar firdaus zaman to makoma a gare shi. Sauran malaman ahli sunna Allah ya azurta su da kyakkyawan ƙarshe. Mu da su baki ɗaya Allah ta'ala ya rufa mana asirin mu duniya da lahira. Allah sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.